Ciwo saboda babu kuɗin operation. ‘Yan uwa, yana faruwa ko baya faruwa? To wanda tunaninsa ya zama haka, don Allah in aka ce kai ka yi hukunci, ba shi ya yi hukunci ba, ba ni in yi hukunci ba, kai ka yi hukunci. Za a sanya shi a layi, ga layi guda biyu, ka ɗauki ɗaya ka sa shi a ciki, layin masu hankali da layin mahaukata. Don Allah a wani layi za ka sa shi? Ha? Ka fahimta? Saboda haka na ce maka hankali relative ne. Shi kagan aka je garinku ana neman masu hankali, ko kwamiti za a yi, shine number one. In ana neman masu hankali da za su kawo mafita ma garinku, wallahi shine number one in kai wasa. Amma kai kuma gashi ka ce in kai za ka sa shi a layi, a layin zuwa za ka sa shi. To amma shi kaga shi a wajen shi, shi duk garin ba masu hankali sai shi. Waɗannan suna ɗaya daga cikin matsalolin Najeriya. Matuƙar ba ku magance su ba, wallahi duk matsalolin Najeriya ba za su gyara kansu ba. Kuma dalilai suna nunawa, ku ji wannan da kyau. Dalilai sun fara nuna cewa kurakuran da kuka dinga yi a zaɓen siyasa na baya har Najeriya ta shiga halin da take ciki, ko Arewa ta shiga halin da take ciki, dukkan indices sun fara nuna cewa wa'annan kurakuran za a sake tafka su. Ha? Dattawan kudu da dattawan tsakiya sun haɗu sun ce mulki ya koma kudu, dattawan arewa sun haɗu sun ce mulki ya zauna a arewa. Waɗannan su ne matsalan Najeriya, ba su ne dattawan Najeriya ba, su ne matsalan Najeriya. Tunda har yanzu sun kasa fito da kalma ɗaya su sa a ciki, in ma za ka ce kudu, in ma za ka ce arewa, me yasa ba za ka ce competent ɗan takara ba? Sai ka zo ka ce mana arewa, sai ka ce mana kudu. Me kudu za ta mana, me arewa za ta mana? Ba abin da za ta yi sai ƙara matsala. Abin da zai fitar da Najeriya daga matsala shine masu hankalin Najeriya su fito su ce muna neman a bamu ɗan takara competent ɗan takara. Duk jam'iyyar da bata bamu competent ɗan takara ba, za mu yi watsi da ita, ba ruwanmu da ita. Idan ba ku faɗi haka ba, kun cuci waɗanda za a haifa shekara 500 nan gaba a Najeriya, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku. Me ya kai mu halin da muke ciki? Ba rufe fuska, rufe ido daga maganar cancanta ba ita ta kawo mu halin da muke ciki ba? Maimakon a yi maganan cancanta, sai aka dinga tsayawa ana maganan arewa, kudu, Hausa, Fulani, Ibo, Yoruba, aka tsaya ana ta wannan maganar. Ku gaya mun guda ƙasa ɗaya a duniya wacce ta ci gaba da ƙabilanci ko ɓangaranci. Ai ku 'yan boko ne, ku fito ku gaya wa 'yan Najeriya ga duniyar da ta taɓa ci gaba ta hanyar ƙabilanci da ɓangaranci da ƙin yadda da cancanta. Ku kawo min ƙasa ɗaya a duniya. Duk duniya ba ƙasar da ta ci gaba sai ta hanyar tsayawa a samu shugabanni waɗanda suka cancanta. Wani abu ne zai faru, sai a zo a ba ku ɗan arewan ko ɗan kuɗin da kuke so, ko ɗan tsakiya ne ko ɗan ina ne, sai a je a ɗauko shi, sai a yi kejin ɗin shi. Ana yi ko ba a yi? To kaji, honorable ya ce ita take ciki yanzu. Ka je ka tambayi tarihi daular musulunci a Andalus, a Spain, rushewanta ya faru ne saboda an samu incompetent shugaban da aka keje shi, wani ya yi ta yin mulki da sunan shi, shi yana ɓoye. Har sai da 'yan ƙasa suka fito suna la khalifata illa Hisham. Ku je ku karanta tarihin Hishamul Mu'ayyad. Ku je ku karanta ku gani, za ku gani kejin ɗinsa aka yi, aka yi ta mulkin da sunansa.
Wanda ƙarshe wannan ya haifar da daga baya daular musulunci ta Spain ta lalata, ta rushe. So da haka in kuka tsaya kuka ce a baku ɗan arewa kawai, to za a kawo muku ɗan arewan da za a kejin ɗinsa, ai ta kwawura kuɗin dukiyar ƙasa bai sani ba, ai ta kashe 'yan ƙasa bai sani ba, ai ta yi wa matan ku fyaɗe bai sani ba, ai ta cin zarafin ku bai sani ba, ai ta talauta ku bai sani ba. In bai sani ba, fatilka musibatun, in kuma ya sani fal masibatu a'zamu. Idan bai sani ba musiba ce, in ya sani to musibar ta fi girma. Da haka ku tashi ku fara addu'a ku talakawa, Allah isa dattawan ku su daina maganar ɓangaranci su dawo suna maganar cancanta. In kuna so mulki ya dawo arewa, ya ku dattawan arewa, matasan arewa da masu hankalin arewa za su goyi bayan ku, amma idan kuka nemo wanda zai iya zama ya fi kowa cancanta a ƙasa, ta yanda waɗanda suke wancan ɓangaren za su ce mun yadda da wannan saboda ya fi kowa cancanta. Kuma cancantar ba wata aba ba ce, ɗan uwa, cancantar mulkin Najeriya ba wani abu ba ne. A samu wanda zai iya haɗa kan 'yan Najeriya first shine cancanta. Wanda zai haɗa kan 'yan Najeriya saboda zai yi adalci ma kowa, ba zai ɗauki mulkin ya ware ya ba wa 'yan gidansu ko 'yan garinsu ko 'yan ɓangarensu ko 'yan yarensu kawai ba. Zai raba mulkin nan kowa ya samu abin da ya kamata ya samu don ya cancanta ya samu. Allah ya sa mun dace. To saboda haka sai yake cewa wannan wal afdalul a'mali idkhalus sururi alal mu'minina. Ko?
وكيف وفيها رضا الله تعالى.
Na'am, wa kaifa, to yaya ba zai zama haka ba, wa fi haridallahi ta'ala, kuma a cikinta akwai yaddar Allah maɗaukakin sarki, a jikin sadaka akwai yaddar Allah Maɗaukakin sarki. To tunda akwai yaddar Allah Maɗaukakin sarki, wa ragmu shaitani, kuma akwai karya lagon shaiɗan, tilasta shaiɗan ya ƙyale ku. Li'annahu
لأنه روي في الخبر إن الرجل لا يستطيع أن يتصدق بما لم يفك لحي 70 شيطانا. وفيها الاقتداء بالصالحين، لأن الصالحين كانت همتهم في الصدقة.
Wato sai yake cewa ta yaya za a yi mutum ya iya ba da sadaka? Ha? Ta yaya za a yi mutum ya iya ba da sadaka bayan ga ita sadaka ba za a iya bayar da ita ba sai ka kunce kullin shedan guda 70, gemun shedan da ya kulla sharri a jiki, sai ka warware 70 za ka iya ɗaukan sadaka ka bayar. Wahala ne da ita ‘yan uwa. In kana so ka sani ko kaina da taushi, taɓa naka mana kaji. Ko ba haka ba ne? In kana so ka gane kai yana da taushi, to ka taɓa naka ka ji, za ka gane yana da taushi ko yana da tauri. Me ake nufi da wannan? In kana so ka gane sadaka tana da wuya, tambayi kanka mana, jiya sadakan nawa ka yi? Ha? Za ka ce ai min kan mi fuƙarajo ai mi wala ce de. Ko ba haka za ka ce wa kai? Eh? Ka ce ai kai talaka ne baka da kuɗi. To ai ba kai ne ɓeran masallaci ba ko? Balle ka ce kafi kowa talauci.
Abin nan da ka rena, ai wani yana bukata. In ka ɗau ₦5 ka ba wani, kai, ₦5 akwai ta ku yanzu?
State.
Eh?
State akwai.
Wanda ya ce sai an je state, babu ita a Abuja. To, ₦5 me za ka iya siya da ita ne? Babu. Wato ku lura, babbar illa da ake wa ƙasa, babbar illa da ake wa ƙasa shine a karya tattalin arzikinta. Babbar alamar da take nuna karyewar tattalin arziki shine kuɗinku ya zama bayi da value. Ko da yake value ɗin currency wani abu ne, wato darajar kuɗinku wani abu ne wanda idan ƙasa tana da wayo ma tana iya karya value, tana iya karya darajar currency ɗinta, amma sai in tana da wayen da za ta iya yin amfana daga wannan. Kuɗin China na da daraja? Ha? Compared to America. Yana da daraja? Bai da daraja. Amma waye yake karya kuɗin? China ce take karyawa da kanta. Saboda me? Saboda ta samar da cheap labor. Ta yi ta production, tana mamaye duniya. Economy ba wani magic ba ne, wayo ne, tunani ne mai kyau. Ku san me duniya take bukata, ku kuma me kuke bukata, da haka ake samar da, ake haɓaka tattalin arziki. Ku san me duniya take bukata, yaya za ku yi ku kai mata, ku san me kuke bukata, yaya za ku yi ku kawo shi kuma ya zo cikin sauƙi. Shine economy. Ba wani dogon theory ba ka zo ka tara wasu wayanda suka iya kashe ƙasa, wai su ne suka san economy. Allah dai ya musu albarka su gane daidai. Allah ya sa mu gama lafiya. To don haka sai zamana cewa in an warware wannan na shaidan shine za a iya yin sadaka, li'annahu ruwiya fil khabari, ko domin an rawaito a hadisi anna rajula la yastati'u an yatasaddaqa ma lam yafukka lahaya 70 shaytanan, wato in bai iya kunce gemun shaidan guda 70 ba, ba zai iya yin sadaka ba. Wa fiha liktida'u bis salihina, kuma a cikin sadaka akwai kwaikwayon mutanen ƙwarai. Mutanenmu na da, ka je ka tambayi duk wanda ya kai shekara 60 zai gaya maka wannan, yanda ake sadaka da a cikinmu yanzu ba haka ba ne. Mu mun tashi mun ga wanda duk Allah ya rufa masa asiri, sai ka ga mafi ƙarancin abin da zai yi shine za ga ya ajiye kwano guda, kullum sai an zuba wannan abincin na almajirai ne. Almajiri zai zo ya yi sallama ya ɗauka ya tafi da shi kullum. To kuma a lokacin su ma almajiran baranta Allah suke yi, ba sana'a suka mai da ita ba. Ni na yi bara, na san menene bara. Na ci tuwo kwaɗan daddawa, tsutsa ta ci jikina a makarantar allo. Kuma a cikin Jos ubana na da rai ya ɗauke ni ya kai ni, ba wai dan in je in nemi kuɗi ko in nema wa malam kuɗi ba, a'a, dan in samu albarkar karatu. Allah ka saka wa iyayenmu da alheri. Na? Haka aka gaya mana, shi kuma ya yadda. Aka ce ba a samun albarkar karatu sai an yi bara, kuma shi malami ne. Ya fara karantar da ni, amma ya kai ni in je karatun allo domin in samu albarka. A wancan karan almajirai suna bara ne kawai don su ƙoshi, cikinsu ya ƙoshi su yi karatu kawai shi kenan. Idan suka yi bara suka samu abincin da muka samu abincin da za mu ci da daddare, mukan ajiye ko da gaya ne ya kai gobe, mu kwaɗa shi da daddawa mu ci.
Kwaɗa tuwon da daddawa aka ɗan sa gishiri, in an samu ɗan man gyaɗa an yaryaɗa shi kenan, in ba a samu ba haka za mu ci. Mu yi karatu don mu samu albarkar karatu. Daka ba za ka gan mu a kasuwa ba. Yanzu ku almajirai a ƙofar shagon mutane, a kasuwa, a ƙofar sinima, a gidan karuwai, a gidan giya, wace irin bara ce wannan? Na'am. To kaji distinguished senator ya ce shi ma ya yi bara. Haka. Eh. Allah sarki. Eh. Eh. Haka. Kaji? Eh. Eh. To kaji. Eh. Kai kuma ga ka tafi bara. Kun ji? Kun samu affirmation na abin da na faɗa. Confirmation ne wannan. Ya tabbatar shi da kansa ya nema, ya nemi ya je bara. Aka dinga tattaunawa a gidansu. Ba wai babu abincin ne a gidansu ba. A gidansu ake fitar da abinci ana ba wa mutane sadaka. Amma shi sai da ya roƙa a bashi saboda almajirai ƴan uwansa na masa gori, ba za ka samu albarkar karatu ba, ba za ka samu dignity irin na malamai da daraja irin ta malamai ba in baka yi karatu ba. Wancan shine a wancan lokacin. Amma yanzu kaucewa responsibility ne. Iyaye suna so su dinga aihuwa, wasu su ciyar da 'ya'yan. Allah ya sauke. To saboda haka, li'anna salihina kanat himmatuhum fi sadaqa, domin mutanen ƙwarai himmarsu ta kasance a sadaka ne. Qala al-faqihu.
قال الفقيه رضي الله تعالى عنه: حدثنا محمد بن فضل بإسناده عن محمد بن المنكدر عن أم ذر، وكانت تدخل على عائشة رضي الله تعالى عنها فقالت: بعث عبد الله بن الزبير إلى عائشة رضي الله تعالى عنها بمال في قرارتين فيهما 180,000 درهم وهي صائمة، فجعلت تقسم بين الناس، فأمست وما عندها من ذلك درهم، فلما أمست قالت: يا جارية هلمي فطوري، فجاءتها بخبز وزيت، فقالت لها: أما استطعت فيما قسمت هذا اليوم أن تشتري لنا لحما بدرهم؟ قالت: لا تعنفيني، لو كنت ذكرتني لفعلت.
Law kunti.
لو كنت ذكرت.
Qala al-faqih, masanin fiqihu, kun san mun gaya muku shi malamin al-Samarqandi faqihi ne shi, masanin fiqihu ne, ba rigimamme ba ne. Ka san akwai malamai rigimammu, ba fiqihu sai rigima. Radiyallahu ta'ala anhu, Allah yadda da shi, ya ce haddathana Muhammad ibn al-Fadl bi isnadihi an Muhammad ibn al-Munkadir. Shi Muhammad ibn al-Fadl shi ya ba da hadisi da isnadi zuwa ga Muhammad ibn al-Munkadir an Ummu Dharr, daga Ummu Dharr. Wa kanat tadkhulu ala Aisha, ita kuma ta kasance takan shiga wajen Aisha. Ha? Wato tana shiga ta je ta samu ɗan albarka wajen Aisha, ta taya ta hira, ta taya ta aiki, ita kuma ta samu albarka a wajenta. Radiyallahu ta'ala anha, Allah yadda da ita. Qalat, tace ba'atha Abdullah ibn Zubair ila Aishata radiyallahu ta'ala anha. Abdullahi dan Zubair Ya aika wa Aisha, Allah ya yadda da ita, bimalin, da dukiya, fi gararataini, a cikin algarara biyu. Garara ba Hausa bace, ba Hausa bace, Larabci ne. Amma da yawa daga cikin kuma ba su santa a Hausan ba. In an ce garara, mu mun san lokacin da ake da buhun algarara. Ha?
نعم.
Kafin a zo a yi wannan buhun da kuke ci sayan shinkafa a cikinsa, ai da ba irin shi ba ne buhu. Buhun fiber ne ko? Buhun me fiber da Hausa? Rama, buhun rama ne ko? Shine algarara. Da shine buhu. Har a nan ƙasar a wani mutumin a Eritrea ne nake ji ya je Jos ya kafa kamfanin Fiber Factory. In kana shiga Jos, in ka wuce Bukur kafin ka shiga Jos, zaka ga Nasco, kamfanin Nasco. To abin da suka fara kafawa shine Fiber Factory. Ni na yi aiki a Fiber Factory. Ana biya na ₦15 a sati biyu. Na yi aiki, na gama primary, ina so in ɗan tara kuɗin da ko zai yiwu in shiga secondary. Saboda mahaifina ya rasu. Amin. Ba zan iya ba mai biya mun kuɗin makaranta. Banda karatun da na yi a gida, duk sauran karatun bayan primary da gumina na yi shi. Da gumina na yi shi. A shekarar da na shiga haya Islamic, lokacin kuma ina aikin wutar lantarki. A shekarar na yi aure. Na yi bige-bige na yi aure kuma na shiga haya Islamic. Daman da yamma ake karatun, da safe in je in yi aikin wuta, da yamma in zo in je in shiga aji in yi karatu. Da haka na yi karatu. Shekarar da na shiga jami'ar Jos, a shekarar na yi aure na biyu, na auri babar wannan yara, Attahir.
Kansila. Sannan ka zama kansila.
Ai ba na maganar kansilan saboda ba na maganar siyasa. Saboda a lokacin ne na gane cewa 'yan siyasa sun iya tsiya. Astagfirullah, akwai kuma na kirki a cikinsu. Aka kawai a zo a shiryo maka wannan, a shiryo maka wannan, a ce a kori ustazu. Na ce to dama ni ba ni na kawo kaina ba. Na dawo daga Garmo data kawai na dawo unguwanmu, ko ina sai na ga hoto na an manna fastata. Mutanen unguwanmu sun ce sai malam. Na ce ku haka za ku mun? Aka ce ai wallahi har an siyo fom. Ba maganan kamfen ba, kwabo ban kashe ba. Kwabo ɗaya ban kashe ba balle in je in yi kamfen. Komai 'yan unguwa ne suka tsaya suka mu. Kuma zaɓen 'yar tinke. Shi ne abin da yake faɗa, ya ce yana kansila, amma ni ban taɓa faɗa da bakina ba. Saboda an yi kutun kutun, kasan halin ku honorable sai haƙuri. Na batta, ina ruwana da ita. Ina ruwana da siyasa. Allah ya samu dace. To saboda haka sai ya zama na cewa wato Muhammad ibn al-Munkadir ya ce wannan tana shiga wajen Aisha ta aiko mata da kuɗi akan algarara. Ina magana akan algarara ne ko? An gane dai buhun algarara. To ka san ko da shi ya sa ma Bahaushe ya samu sunan kuɗi jaka, sai ya ce jaka guda. Nawa ne jaka guda ne? ₦200 ko? To ai da akwai kwabo-kwabo ko? To idan aka da ai kafin ₦200 akwai fam 100 ne ko?
Ba shine naira 200 ba? Ina kyautata zaton haka ne. To shine idan aka ƙirga silallanta ko kwabo-kwabo na fan 100, to sai a sa a cikin buhun algarara sai a ɗaure. Ina fata ana fahimta. To wannan shine aka aika wa Aisha guda biyu, kuɗi na buhun algarara. Wane ne ya aika mata? Abdullahi ibn Zubair. To waye Abdullahi ibn Zubair? Ɗanta, ɗan Aisha ne. Ko baka taɓa ji an ce an ummi Abdullahi Aisha ta radiyallahu anha ba? Ba ana faɗa haka a hadisi ba?
Haka.
An karɓo daga babar Abdullahi. To amma ita bata taɓa aihuwa ba. Manzon Allah ne ya mata kunya da shi, ya kira ta babar Abdullahi. Me alaƙa su da Abdullahi ibn Zubair? Shi Abdullahi ɗan Awwam ibn Zubair ne. Abin nan Zubair ibn al-Awwam. Shi kuma Zubairu ɗan Awwam shine mijin Asma'u,
Okay.
yar Aisha, yar Abubakar ne Siddiq. Ka san akwai Asma'u binti Abi Bakr, yar Aisha. To yar wannan Asma'un, yar Aisha shine ya bata jakar kuɗi guda biyu, ya aiko mata da jakar kuɗi guda biyu. To shi kuma me yake sayarwa? Ha? A lokacin shine shugaban ƙasa, amma akwai rigima. Lokacin da aka samu rabe daular ta kusa ta rabe biyu, shi yana riƙe da ɓangaren Makka da Madina, Mu'awiya na riƙe da ɓangaren Sham. Lokacin Yazid aka turo Hajjaj ya je ya tsire shi. An gane da kyau? Aka tsire shi sai da ya kwana 4 a tsire a jikin Ka'aba. Gawarsa na tsire, an tsire shi akan mulki. Mulki bala'i ne. Shi yasa muka bar siyasar. Tarakna siyasata lis-siyasati. Mun bar siyasa ne don mu yi siyasa. Ina fata ana fahimta, don ba za ka iya rayuwa babu ita ba. Amma wannan siyasa ta shiga jam'iyya, a yi magudi, a yi rigima, a yi kaza, mun bar wannan. Ina fata ana fahimta, ba ruwanmu da ita. To sai ya ce, sai shi Zubairun nan da aka tsire shi, sai Asma'u wata rana ta fito ta ce, amma ana li hadhal farisi an yutarajjala. Ashe lokaci bai yi ba da za a sauke wannan ya taka kafarsa wannan jarumin. To yana shugabanci. A tsarin shugabanci wancan na halifofi, ana duba mutanen da suka cancanta a aika musu da kuɗi daga fadar gwamnati. To sai ya aika wa da Aisha buhu 2 na kuɗi. To shine da ya aika mata da shi.
فيهما 80 و100.
Na ga kamar ladan ya shigo. Ma yi maganan wannan in Allah tabaraka wa ta'ala
Malam Musa
ya kai mu.
ke son zama ɗan majalisa.
Kai kan za ka iya, ni kan ba ruwana da ita.